Najeriya ta yi kira ga 'yan ƙasar da su koma amfani da kekuna a matsayin hanyar sufuri mafi sauƙi a ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna ya sadaukar da kashi 50 na albashinsa domin tallafawa marasa ƙarfi a jihar. Ma'aikatar kamfanin jirgin Airborne sun kama wani fasinja da laifin satar kwamfutar wani fasinjan. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu mata aƙalla 23 a wani daji da ke jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau na Juma'a 10 ga watan Almuharram shekara ta 1445 da ya manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Yuli shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga cikakkun labaran. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi kira ga 'yan Najeriya da su koma amfani da kekuna a matsayin hanyar sufuri da nufin kawar da fitar da gurɓatacciyar iska da ke gurɓata muhalli. Daraktan gudanarwa na hukumar sufuri da jigila a hanyoyi Musa Ibrahim ne ya bayyana hakan a gurin wani taron masu ruwa da tsaki a birnin tarayya Abuja. Daraktan ya ce yin amfani da kekuna zai samar da ƙarin fahimta da kuma bunƙasa amfani da kekuna a tsakanin 'yan Najeriya. A wani jawabi da shugaban kamfanin Martinel Mobility kuma mai rajin kare harkokin sufuri mara fitar da hayaƙi Emmanuel John ya ce alfanun tuƙa kekuna ya wuce batun kare muhalli ko hanyar rage fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli a ƙasar. A yayin binciken da hukumar haɗakar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa OECD a ta fitar ya nuna a kowace shekara yawancin ƙasashen Afirka suna yin asarar kashi 3% na dukiyar da ake samarwa a cikin gida a sakamakon cunkoson ababen hawa. Shugaban kamfanin ya jaddada muhimmancin amfani da tsarin sufuri mara hayaƙi domin magance waɗannan matsalolin a faɗin Najeriya. Kiran na zuwa ne a lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa game da tsadar man fetur a faɗin ƙasar, wanda hakan ya sanya mafi yawa daga cikin 'yan Najeriya ke daina amfani da ababen hawan su tun bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya sadaukar da kashi 50 na albashinsa ga wata gidauniya ta marasa ta musamman domin tallafawa marasa ƙarfi da gajiyayyu a jihar Kaduna. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a gurin rantsar da kwamishinoni 14 bayan kammala tantance su da Majalisar Dokokin jihar ta yi. Uba Sani ya bayyana cewa tuni an yi nisa gurin shirin ƙaddamar da gidauniyar talakawa da marasa galihu a jihar, a yayin da ake kafa kwamitin da zai jagoranci tsarin tallafawa talakawan jihar. Gwamnan ya ce an yi hakan ne domin kawo ƙarshen rage kashe kuɗaɗen gudanar da ayyukan gwamnatin jihar domin tallafawa rayuwar talakawan. Sanata Uba Sani ya ƙara cewa yin hakan zai kawo ƙarshen matsalolin da talakawan jihar ke fama da su tare da tabbatar da walwalarsu. A nan kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya miƙa sunayen kwamishinoni 16 ga Majalisar Dokokin jihar. Sanarwar miƙa sunayen na ƙunshe cikin wata takarda da gwamnan ya aikewa ga da shugaban Majalisar Dokokin jihar Alhaji Tukur Bala, wanda ya karanto a zauren majalisar jihar a ranar Alhamis. Gwamnan ya ce naɗin mutanen ya biyo bayan tuntuɓa da kama da kuma wato da kuma bin matakan da suka dace kamar yadda yake a cikin dokokin aikin gwamnati. Shugaban majalisar Tukur Bala ya shaida wa mambobin cewa majalisar za ta tantance waɗanda aka zaɓa a ranakun 2 da kuma 3 ga watan Agusta mai kamawa. Gwamnan ya ce naɗin nasu ya zo ne a tanadin sashi na 192 da sauran sassan da suka dace na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka yi wa kwaskwarima kan naɗin kwamishinonin. Daga cikin kwamishinonin da gwamnan zai naɗa sun haɗa da Jamilu Gwasta, Bashir Umar, Dr. Jibril Mai Hula, Balarabe Kudada, Isa Tamba Garka, Aliyu Tureta, Hadiza Shagari, Asabe Balarabe da kuma Bello Wamako. Sauran su ne Tukur Alkali, Babala Kokani, Aminu Abdullahi, Muhammad Shagari, Nasiru Ali, Ya'u Danta da kuma Yusuf Maccido. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV, kuma za ku yi bibiyar mu a shafukan na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mu ra'ayin ta kan namba 08096399266, ko kuma karanta labaran mu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun da labaran zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ma'aikatan kamfanin Ibom Air sun kama wani fasinja mai suna Ogene Chukwu David da ya sace kwamfutar wani fasinja cikin jirgin da ya taso daga Lagos zuwa Abuja a ranar 6 ga watan Yuli. Ma'aikatan sun kama fasinjan ne bayan ya sace kwamfutar da fasinjan a cikin jakarsa a gurin da ake ajiye kaya a cikin jirgi. Mai kwamfutar ya bayyana cewa ya gano David ya sace masa kwamfutar ne a lokacin da ya ga yana kai kawo a cikin jirgin, wanda hakan ya sanya duba jakarsa, inda daga nan ne ya gano cewa an ɗauke masa kwamfutar, wanda hakan ya sanya ya sanar da ma'aikatan cikin jirgin a halin da ake ciki. Ya ce bayan sanar da jami'an da aka fara gudanar da bincike, wanda har ta kai ga an gano kwamfutar a wajen Mr. David. Bayan kama wanda ake zargi, kakakin kamfanin ta ce nan take aka ɗauke David tare da miƙa shi ga jami'an tsaro na hukumar kula da jiragen sama na tarayya FAAN domin gudanar da bincike a kansa. Kakakin ta ƙara da cewa daga bisani kuma aka miƙa shi wanda ake zargin zuwa ga jami'an 'yan sanda domin ci gaba da bincike. Onikan ta ce bayan jami'an 'yan sanda sun gudanar da bincike, ta tabbatar musu da cewa wanda aka kama ɗan wata babbar ƙungiya ce da ta ƙware wajen sata a cikin jirgin sama. A nan kuma akalla Fulani makiyaya 21 ne mayaƙan ISWAP suka hallaka a wani hare-hare daban-daban da suka kai jihar Borno. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa mayaƙan sun kai hare-haren ne a kan wasu babura 17, inda suka hallaka wasu makiyaya 14 a garin Kukawa a yammacin ranar Talata 25 ga watan Yulin 2023, bayan sun zarge su da kaiwa sojoji rahoton sirri. Mai sharhi a kan sha'anin tsaro a yankin tafkin ƙasar Chadi, Zagazola Makama, ya ce a yayin hallaka makiyayan 'yan ƙungiyar ta ISWAP ba su yi amfani da bindiga ba gurin kashe su, inda suka yi amfani da adduna gurin cire kawunan da dama daga cikin makiyayan. Zagazola ya ƙara cewa bayan hallaka makiyayan da kuma sace musu dabbobin su, maharan sun suka nufi hanyar ƙauyen Kukawa, Doro da kuma Kalla, yankunan da 'yan ta'addan da dama suka mamaye su.
Wasu daga cikin waɗanda harin ya rutsa da su suka samu nasarar tserewa sun gano gawarwakin huɗu daga cikin 'yan uwansu da aka hallaka a cikin dajin. Ko da a makon da ya gabata sai da shugabannin ƙungiyar ta ISWAP suka sanya dokar hana kamun kifi, noma da kiwo a wasu yankuna a jihar. Bayan 'yan ISWAP ɗin sun zargi mutane da yi wa jami'an tsaro leƙen asiri a kansu. A nan ma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wasu mata aƙalla 23 a wani daji da ke jihar Zamfara. Rahotanni sun bayyana cewa an yi garkuwa da mutanen ne a wani daji da ke kusa da garin Damaga a cikin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar ta Zamfara. Matan, waɗanda suka haɗa da 'yan mata, sun shiga cikin dajin ne domin ɗibar itacen girki a lokacin 'yan bindigar da ke kan babura suka yi awon gaba da su zuwa cikin dajin. Su ma wasu rahotanni sun ce an yi garkuwa da matan ne kwanaki 2 bayan hallaka wasu fasinjoji bakwai da wasu manoma sama da 20 a jihar a yayin wata musayar wuta da tsakanin jami'an soji da wasu 'yan bindiga a kusa da ƙauyen Kwangon Garuti da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar. Wani mazaunin garin mai suna Ayuba Damaga ya ce sun gano mata nasu ne 23 na hannun 'yan bindiga ne, amma har kawo yanzu 'yan bindigan ba su tuntuɓi iyalan waɗanda suka yi garkuwa da su ba domin karɓar kuɗin fansa. Masu kallon mu, duka duka alam ka kawo ƙarshen labaran da Matashiya TV. Amdadin Etan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku. Ni Khadija Ahmad ta nake so mu zama cikin ƙoshin lafiya.